Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu. Babi na 41. Ni kuma ka ga so nake kullum ka rinƙa ci a gabana. Sauran abincin bakinsa ne ya sa shi ƙwarewar da yake gudu da ya ji abin da ta ce. Ta yi masa sannu amma tarin ya ƙi tsayawa. Da ta yi magana sai ya sake yin tari. Bilkisu ta ɗan harare shi, dama saboda ni kake tarin, to aiki ya same ka don ba zan daina yi maka magana ba. Yassar ya rasa mai zai ce mata. Haka yake da kunyar mata tuntuni. Babu wanda zai ce ga budurwarsa. Ta ɗan sassauta kallonsa ta ce, ni na gaji da kallon kallo da muke yi fa. Sai yaushe za ka ce kana so na? Wannan karon da ya fara tari har sai da ya sauko daga kan kujera yana dafe da ƙirji. Tana yi masa sannu ya ce, ke haka danginku suke ne? Ba sa jin kunyar magana? Turo masa baki ta yi. To ba wani ba ne a cikin 'yan biki ya ce yana so na ba, kuma har cewa zai yi wa uncle magana, shi ma soja ne, a ƙarƙashinsa yake. Yassar ya ware ya koma ya zauna yana kallon ta babu zancen wasa. Don Allah kada ki amsa masa, ni ma zan yi soja nan har Yaya Ishaq ya karɓo min takarda, zan yi short service. Uncle Ishaq nake ce masa fa. Tana magana kamar za ta yi masa kuka. Duk ya ruɗe da ta yi zancen wani soja ya ce, to ni ma Uncle Ishaq kin ji. Ta juya masa ido. To kana so na kenan na sallami wancan? Kai ya sunkuyar ƙasa, da gaske kunyarta yake ji, ya gyaɗa kai a hankali. Ni da baki za ka faɗa. Ki yi haƙuri, zan yi miki text ko na kira ki. Shan kunu ta zan ce wa wancan ya turo kawai. Yassar ya sake ruɗewa. Mai yayi zafi, ki yi haƙuri, ina son ki mana, ai ko ban faɗa ba kin sani. Sai yanzu ya ga alamun ta ji kunya ta rufe fuskarta da mayafi ta tashi. Bari na je, na san ana jira na, don Allah ka kira ni fa. Ya yi murmushi, insha Allah ina zuwa gida za ki ji wayata. Sai da ta soma tafiya ta ɗan ɗaga murya yacce zai ji ta ce, Yassar. Ya jiyo yana kallon ta. Dama ƙarya nake yi, so nake kawai ka ce kana so na. Daga haka ta tafi. Ya zauna yana sosa ƙeya yana tunanin ko dai soyayya a jinin dangin Jiƙamshi take. Ta sha faɗa kuwa a wurin Mami. To buƙatar ta ta biya, ko kaɗan ranta bai ɓaci ba. 'Yan uwan Asma'u sun yi gaba da har da yi mata tayin ko za ta bi motar Umar tunda Aina'u ce kawai a ciki. Kwal Ishaq ya jefi Shema'u da kallo har da harara, ta kwashe da dariya. Dama tsokanarsa ta zo yi. Sai da ya yi sallama da abokansa sannan ya zo ya same ta inda ya ce ta jira shi. Jikinta ya yi sanyi tunda ta ga ya sallami 'yan motar tasu, har wani ɗan tsoronsa take ji. Ya kula da canjin yanayinta, a ransa ya ce ba ki ga komai ba. Hannunta ya kama ya tayar da ita suka nufi wurin motar, ya ƙi sakin hannun. Wani iri take ji daban don ba ta saba ba. Idan ba bisa larura ba tana iya rantsuwa banda Abubakar babu wani namiji da ba muharraminta ba da ya taɓa mata hannu. Shi ma jin hakan yake har ransa. Ya daɗe yana jiran ranar da Asma'u za ta halatta gare shi ya tabbata ba tare da tsoron zunubi ba, sai ma lada da zai biyo baya. Gaba ya buɗe mata ta zauna sannan ya zagayo ya zauna wurin direba. Ya tayar da motar sannan ya kamo hannunta ya ɗora a kan giya. A haka ya saka giyar ya soma tuƙi cikin natsuwa. Zuciyar Asma'u ta kusa ɓallo ƙirjinta don tsoro. Tunanin me kike yi ne? Ta ɗan rufe idonta ta buɗe, babu komai. Muryar nan a salihance take fita. Are you sure? Har tunanin abin da zan iya yi miki daga nan zuwa na kai ki gida bai zo kanki ba? Ta shiga ƙifta idanu kamar mara gaskiya. Saboda dare ne kuma titin babu motoci sai tsirarru, shi yasa yake iya kallon ɓangaren da take. Kin yi shiru. Bari na faɗa miki abin da na ji zuciyarki tana cewa. Kallonsa ta yi tana jiran ta ji abin da zai ce. Shi ma sai da ya ɗan juyo sannan ya mayar da ido daga titi. Zuciyarki ta ce yau dai ga ni ga Jiƙamshina a matsayin mata da miji. Daga nan zuwa ya kai ni gida zan yi ƙoƙari ko kiss ne na yi masa. La ilaha illallahu. Ni ban yi wannan tunanin ba. Asma'u ta faɗa tare da tukwikwiye kanta cikin mayafinta. Kunya ta ji har ba za ta iya misalta ta ba. Shi kuwa dariya yake mata. Yana son wannan kunya ta Asma'u. To kwana ɗaya ba mu yi da aure ba har kin fara kunyata ko? Kina ƙaryata ni. Ta ɗan ɗago kanta daga kan cinyarta da ta rufe, ba haka na ce ba fa. Nishaɗi kawai yake ji ga shi ga Asma'u a matsayin ma'aurata. Ya ɗaga gira ɗaya, to yaya, kin amince kin yi wannan tunanin? Ta soma girgiza kai sai ta ga ya ɓata fuska. Ta yi saurin cewa Allah sarki ban yi ba, amma dai na ji na yi tunda haka kake so na ce. Good girl, that means I will get one kafin mu rabu yau. Ta turo baki don ta san idan ta sake magana wani abin zai kuma faɗa. A hakan ma ba ta tsira ba. Ya kalli ɗan bakin ya sha jan baki. Mayar da lips ɗin mana. Ai ba yanzu za a yi ba sai mun isa gida. Na ga alama kin fi ni zumuɗi. Kwafa tai tana tunanin me za ta yi masa. Tuƙinsa yake hankali kwance. Ta ce Jiƙamshi na.
Yes sweetheart, kin san fa yanzu duk wani suna da ake kiran masoyi a duniya zan kira ki da shi. Zan rama ne. Ya yi dariya, dama haka nake so. In ce wani abu ki rama yanzu, ta gyaɗa kai. I want to hug you. Ta ɓata fuska a shagwaɓe. Wallahi zan maka kuka. Ya samu abin da yake so. Tana jin sa yana dariya ta ja mayafi ta rufe fuska har suka isa gidan Ja'afar. Yaron maƙota da yake masa gadi ya buɗe, ga motarsa nan alamun sun dawo. Ta kama ƙofa za ta buɗe ta ji ta a rufe. Ya ce mata ki yi haƙuri ki yi min magana please. Ta noƙe kafaɗa ya ce to shi kenan ina zuwa, umarni na baki kada ki buɗe ƙofar nan. Ita ma nata salon ramawar kenan yau duk abinsa ba za ta yi masa magana ba har ya tafi. Tana kallo ya buɗe ya fita ya zagayo ta gefenta ya buɗe mata. Sai da ta zuro ƙafafuwanta waje kawai ya durƙusa a gabanta ya kafa ƙafar ya cire mata takalma. Yana bin yatsun ƙafar yana matsawa. Kasa magana ta yi saboda ba ta yi zaton abin da zai yi mata ba kenan. Ga kunya kamar ta yi ihu. Har fargaba take kada wani ya fito ya gan su. Ta ɗan ja ƙafar ya riƙe sosai ya ci gaba da matsawa. Yana magana a hankali. Tun ɗazu kike ɗingishi kina tunanin zan bari ki shiga ciki ne, ki ce wata ta yi miki tausa a ƙafa. Don Allah ka daina kada Yaya Ja'afar ya fito. Tana magana idonta na kan ƙofa. Matsoraciya bari ki ga wani abu. Bata ankara ba ta ji ya yi mata ɗaukar jarirai. Abinka da dogon soja, tashi ya yi ya nufi hanyar ƙofar gidan da ita. Asma'u ta gama tsurewa ga tsoro ta sa hannuwanta biyu ta ƙanƙame masa wuya. Jiƙamshi don Allah ka sauke ni. An ƙi ɗin. Ki sassauta riƙon nan kin shaƙe ni. Ta ɗan marairaice. Idan aka fito aka gan mu fa? Za ki sa na shigar da ke har ɗakin da kike kwana idan ba ki yi shiru ba. Shirun ta yi don kada ta ƙara tunzura shi. Kanta a wurin kafaɗarsa ya ci gaba da tafiya ta lumshe idanu. Komai nasa daban yake mata. Aure daɗi, aure lada. Yau ba tsoron faɗa take ji ba. Idan da wani zai fito ya gan su, ko waye sai dai ta ji kunyar saɓanin da wani namijin ne kawai da babu aure a tsakaninsu. Ta ji tsoron a kama su sannan ta haɗa da lodin zunubi. Allah ya ƙara kare mu daga soyayyar taɓa-taɓa babu aure, wacce wasu suke yi wa kallon burgewa. Tunaninta ya katse da ta ji ya ajiye ta a bakin ƙofa. Sannan ya ba ta takalmanta ya daidaita fuskarsa da tata ta hanyar rankwafowa, ya rage tsawo suna jin numfashin juna. Idonta a rufe don fargaba. Ina jin na cancanci wannan kiss ɗin da kika yi tunani ɗazu. Ba ta buɗe idon ba ta ji ya haɗa bakinsa da nata. Alhamdulillahi. Cikakken farin ciki yana tare da aure. Da yanzu ta kwatanta sai ta ji yanzu duk da tana jin ta kamar a kan ƙaya kada wani ya fito, kuma shi ma tana jin kunyarsa amma yanzu ne hankalinta ya kwanta. Yanzu ne ta ji natsuwar kasancewa da namiji mijinta. Ya ɗan ɗago kansa yana karewa fuskar ta kallo, kamar kada ya bar ta ya ce, saura ladan nauyi da na sha. Tar ta buɗe idon, gaskiya ba ni da nauyi. Ba ki ji yacce zuciyata ke bugu ba ne da na ɗauke ki. Ya ɗora hannunta daidai ƙirjinsa ya sake kissing ɗinta. Ke dai ba na nauyinki ba ne ba, tsabar daɗin kasancewa da ke ne. Ba don ina jin kunyar Umma ba sai dai a biyo ki da kayanki gobe. Kunya ta sa ta kasa kallonsa. Ya rungume ta sosai a ƙirjinsa. Zukatansu na ƙara son juna. Yau zan yi bacci mai daɗi matar Jiƙamshi. Ina fata ke ma za ki yi. Sai gobe idan mun haɗu a ɗakinki. A goshinta ya mata wani kiss ɗin ya tafi ya bar ta a tsaye tana numfashi da ƙyar. Har motarsa ta fita daga gidan Asma'u ta kasa motsi kamar an kafe ta a wurin. Daga ciki ta ji kamar ana taɓa ƙofa ta yi saurin buɗe ƙofar ta shiga da sanda ga takalma a hannu. Ta yi sa'a masu kwanan falo wasu sun yi bacci, na ido biyun kuma ba 'yan tsurku ba ne. Ɗakin Sabira ta lallaɓa ta shiga su ma suna kwance. A ranta ta ce wai sun daɗe ne da Jiƙamshi a waje? Ita fa gani ta kamar bai jima ba. Tana duƙawa ta ajiye takalminta ta ji an ce sai yanzu. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba har da ɗan tsalle. Ta juya suka haɗa ido da Zulaiha tana murmushi. Me ya haka kika firgice kamar an kama ɓarawo, kin ga bakinki kuwa? Asma'u ta yi saurin ɗora hannu a kan leɓenta tana rufewa don a tunaninta ana ganin abin da Jiƙamshi ya yi mata a bakin. Ko kafin ta shigo ji take kamar a lokacin ya yi. Ido a waje ta ce me kika gani a bakin nawa? Zulaiha sai dariya ta ce amma dai kina da matsala. Kowa ya ganki sai ya san ba ki da gaskiya. Yanzu yanzu kin tona wa bawan Allah asiri har na gano abin da ba ki son na gane. Da gaske ana gani na shiga uku. Shi ya sa a falo suka bi ni da kallo ashe. Sai kuma ta sake rufe baki da ta gane sake tona wa kanta asiri take.
Ta shige toilet da gudu tana jin dariyar Zulaiha. Ita Zulaiha kwanciya ta gyara tana dariya ta ce, dama wannan angon naki ai ban ga alamar wasa ba tare da shi. Goben ma gara a kai ki da wuri kada mu ji dirar sojoji a gidan nan. Wanka Asma'u ta yi ta ɗauro alwala ta fito. Ɗakin dai shiru, Zulaiha ma ta gyangyaɗa. Ta dafa ƙirjinta, oh Allah sa sauran ba su gane ba. Amma Jiƙamshi ya janyo mata jin kunya sosai. Ko mai bata shafa ba ta saka kayan bacci ta kwanta saboda gajiya. Ji tai tana son kiransa ta ji ko ya je gida lafiya. Ga shi har 1 ta wuce. Idonta ya soye kamar ba wacce ta gaji ba. Tana ta tantamar kiran nasa ta ji wayarsa ta shigo. Saurin ɗauka ta yi saboda kada ringin ɗin ya tashi masu bacci. Zaune yake a kan gado ya jingina da filo shi ma tun da ya yi wanka bacci ya ƙaurace masa. Matarsa yake tunani da yadda ya ji daɗin hirarsu ta ɗazu. Tana ɗauka ya ce, mai ya hana ki bacci? Wannan muryar ta Jiƙamshinta ita kaɗai ta san daɗin da take mata. Sai ta ji kamar kada ya daina magana. Rufe ido ta yi ta ƙi magana. Ni ne ko na biya miki sabon karatu na tafi na bar ki da bugun zuciya. Sake rintsa ido ta yi kamar yana gabanta tana jin kunyar kalamansa. Ban ce ba fa. Ai ni na ce. Kada ki manta ban daɗe da jin bugun zuciyarki ba a ƙirjina. Kin san shi ba ya ƙarya. Na san dai nawa ya fi naki. Tsoronki ya sa ba ki natsu ba kin ji zuciyar da take bugu da ƙaunarki. Burina na farko ya cika na aure ki, na biyun ma insha Allah zai cika. Shi ne mu samu zaman lafiya da fahimtar juna. Da safe sai da suka yi breakfast kowa ya shirya aka fara komawa gidan Umma wurin yini. Yau atamfa ta saka an yi mata ɗinkin half gown da plain zani. Kujeru aka jera a waje da tabarmi da kafet sai ga Ado Gwanja ya iso da tawagarsa. Wannan aikin Sally ne 'yar Yaya Abu da AB Kura kamar yacce suka saba kiran babbar 'yar Anty Lami. Sun dage sai sun gwangwaje su ma a bikin nan. Tun kafin dawowar Asma'u zumuncin 'yan uwan ya ƙaru bayan tafiyar Kawu Rabe. 'Yan mata kuwa da su Shema'u aka shiga filin rawa. Amarya dai sai janta ake yi amma ko da can ba ta iya sakin jiki ta yi rawa balle yanzu da tun jiya Jiƙamshinta ya raɗa mata ba ya son rawar nan. Idan za ta yi ta jira sai su kaɗai. Ana ciye-ciye biki na tafiya aka kira Sabira a waya, sai ta fita da gudu tana murna. Anty Bintu ta ce, ke lafiyarki kuwa? Sauri take ta ƙarasa waje ta taro baƙin ta ce, Anty Bintu 'ya'yan yayyan Mama ne daga Maiduguri, mota ce ta yi musu tsiya tun shekaran jiya suka so zuwa. Ta fita ta taro 'yan uwanta ta zo ta gabatar da su wurin amaryar Asma'u. Wannan sunanta Fatima Gwani ga kuma Amalu sai Halima Wasagu da Fi, cousin ɗina da na ce miki suna son zuwa biki. Asma'u fuska a sake ta gaisa da su tana godiya da suka samu damar zuwa. Daga nan aka ci gaba da taro har yamma. Sai da magariba ta gabato aka sallami mai waƙa iyaye suka kira Asma'u cikin ɗakin Hajjo. Jikinta ya gama sanyi. Ta shiga ɗakin suna zazzaune. Hajjo ce a tsakiya ga Mama Yalwa, Umma, Anty Bintu, Yaya Abu da Anty Lami. Dan kara irin tasu har da Yaya Tagwai da uwar gida ba su nuna mata ƙyama ba. Nasiha ce suka yi mata sosai. Kowa ya faɗi nasa, Asma'u ta yi kukanta son rai. Bayan ta fita daga ɗakin ba jimawa Zubaida ta zo ta kira ta ɗakin Yassar. Abin mamaki uwar gida ce a ɗakin Zubaida ta rufe ƙofar. Sake ba wa Asma'u haƙuri ta yi da ta so ɓata mata rayuwa.
Idan na je muka gana da 'yan uwana zan koma Azare ne, gidan nan ba zan bar shi a ci gaba da saɓon Allah ba. Da kika gan ni babana limami ne da ƙuruciya muke sauka. Ina da ilimina daidai gwargwado. Zan yi amfani da shi wurin ba wa matan da ke gidan shawara da koyar da su sannan su koma gaban iyayensu. Ba ido gare ni ba kada a yi abin da ba zan gani ba. Za a raya gidan da bautar Allah insha Allahu. Asma'u ta ji daɗi sosai haka ma Zubaida. Uwar gida ta ce Asma'u ina so ku saurare ni da kyau. Na san sana'ata ba mai kyau ba ce ba kuma ina ta roƙon Allah gafara. Amma ina son sanar da ku wasu 'yan sirrikan riƙe miji da muke amfani da su a da muna raba mata da mazansu, muna aikata haram. Wannan abin idan kun yi a gidan miji riba za ku samu da lada. Ku zama marasa kunya amma ba tsiwa da fitsara ba. Zubaida da Asma'u sai kunya aka fara sunkuyar da kai. Uwar gida da ta ji sun yi shiru ta ce kun ga ni babarku ce a bariki na yi amfani da wannan ban ga riba ba saboda aikin haramci ne. Amma ku gwada a gidan aure wallahi miji sai ya yaba muku. Ai kuwa su Asma'u sun ji batu a bakin uwar gida to dama kunya a wurin irinsu sai a hankali. Ɓaro zance kawai take, Zubaida ta gama jin kunya. Ko da ta gama bayani sai dai su kalli juna su yi murmushi. Wanka Asma'u ta yi saboda an ce masu ɗaukar amarya suna hanya. Amatullahi kamar ta san ba da ita za a tafi ba yau ta liƙe mata. Da ƙyar da dabara Shema'u ta haɗa ta da yaranta ta sa Yassar ya yi saurin kai mata su gidanta. Nan da sati 2 sai a dawo da ita lokacin ita ma Asma'u ta saba. Ana fita da ita kuwa Asma'u ta sa kuka. An Raba ta da Ama, ji take yi gara kawai a bata ita su tafi tare. Da ƙyar ta yi shiru ta shirya cikin wani material mara nauyi riga da siket. Fuska ta sha kwalliya sosai, ga ƙaton mayafi har ka ta lulluɓa. Jammu cikin ƙawayen Shema'u ita ta matso kusa da Asma'u ta damƙa mata wani abu kamar zuma kaɗan a kofi. Asma'u ta ɗan ɗago kai ta kalle ta. Na san kin sha abubuwa da yawa shi ya sa na zuba miki kaɗan.